Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi 24 ga wata na ɗai na Musulunci Al-Muharram, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 20 daidai ga wata na bakwai miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan tunatarwa ce zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya, na cikin gida da na waje. Ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar ƙasar Nijar waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, fazkuru ni'imatallahi alaikum. Ku tuna ni'imar Allah a kanku. Yau shekara 2 ba kwana 6, ranar Samdi, wadda ke zakkuwa ran na wannan mulki mai albarka yake cike shekara 2 cif. Ran nan aka cika shekara 2 da aka hamɓarar da hamɓararriyar gwamnati zaluncin ƙasar Nijar. Za mu taru gaba ɗaya mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma mu yi addu'o'i na gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya taimake mu da ita ta wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Allah Maɗaukakin Sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar. Fazkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku. Ku tuna lokacin da turawan mulkin mallaka suka yo muku wab, suka ce za su yaƙe ku. Ku tuna lokacin da ECOWAS ta ce sai ta yaƙe ku. Ku tuna lokacin da 'yan ta'adda suke kai kawo suna farmaka ƙasar Nijar. Yau ta'addanci sarwan ƙiris ya zama tarihi a ƙasar Nijar. Ku tuna wannan ni'ima, 'yan uwana musulmi. Mu dawo mu gode wa Allah, mu yi addu'o'i ga shugabanninmu, mu yi addu'o'i ga ƙasanmu. Mu dinga cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar, Allah ya nuna ma duniya shine Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma wallahi har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Ba wanda ya iya faɗa da Allah. Allah ya nuna ma duniya izzar addinin Musulunci. Allah ya nuna ma duniya izzar addu'a. Allah ya nuna ma duniya wato yaƙini da imanin musulmi akan Allah. Allah ya nuna ma duniya matsayin dogaro gare sa. Aka tahi aka dawo, yau ga ƙasar Nijar yadda ta zama. Duk wani arziki da ke da kwai a cikin ƙasar Nijar, waɗannan jagorori su yi ƙoƙari sun maido shi ga ƙasar Nijar. An amshike muku ruwanku, an amshike muku wutarku, an amshike muku iraniyan kinku. Ba wani abu wanda ke da kwai a mulkin mallaka wanda yanzu cikin wannan hali wanda waɗannan jagorori ba su ƙwato shi ba. Wallahi wannan ni'ima ce ga al'ummar ƙasar Nijar. Kan mu manta da wannan ni'ima. Kan mu manta da wannan ni'ima. A baya dukkan waɗannan arziki na ƙasar Nijar yana hannun Turawa ne, yana hannun haɗin gwiwa, amma a yanzu gaba ɗaya ya komo ga ƙasar Nijar. Ku duba ku ga yadda duniya take mararin yin alaƙa da ƙasar Nijar, saboda Nijar tana da abin da za a morata gare ta. Da haka wajibi ne mu yi addu'o'i, ‘yan uwana musulmi, ga waɗannan jagorori masu albarka. Insha Allahu, Ranar Samedi akwai ai ceremony na addu'o'i da za a gabatar game da wannan shekara guda biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar wa'annan shekaru guda biyu. Za a ci gaba da yin addu'o'i da alƙunutu a cikin masallacin ne. Daga cikin addu'o'in ga tawa gudunmawa wadda zan bayar ga al'ummar ƙasar Nijar, ga talakawan Nijar na cikin gida da na waje, tun daga yau har zuwa ranar Juma'a a ci gaba da watsa wannan bidiyo ya zo ga kunnen dukkan ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar. Ranar Juma'a, idan Allah ya baka iko, idan Allah ya baki iko, namiji ko mace, cikin gida ko a masallaci ko a cikin kasuwa, ka samu wuri ka zamna ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka yi ƙafa 100. Sa'annan in ka iya ayatul kursiyu ka karanta ta ƙafa 7. In ka iya ƙul huwallahu ka karanta ta ƙafa 7. In ka iya ƙul a'udhu bi rabbil falaq ka karanta ta ƙafa 7. In ka iya ƙul a'udhu bi rabbin nasi ka karanta ta ƙafa 7. Sa'annan ka karanta fatihatul kitab, alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe, ka karanta ƙafa 7. Ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ki roƙi Allah Maɗaukakin sarki da iri yaren da ka iya. Kowane yare kan roƙi Allah, Allah yana karɓa, ba sai da Larabci ba. Akan Allah ya dawwamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da arzikinsa, Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarsa, Allah ya taimaki waɗannan jarumai zaratan mazajen sozawa waɗanda suka ceto ƙasar Nijar tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani har mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Mu taru gaba ɗaya mu yi wannan, musamman ma ranar Juma'a. Birni da ƙauye a watsa wannan bidiyo, al'umman musulmi gaba ɗaya kowa ya yi wannan. Sa'annan kuma duk inda aka ce za a salloli, za a karatu alƙur'ani, za a alƙunutu, wanda duk Allah ya ba iko ya fita a yi tare da shi. Domin Allah ya ci gaba da buwayar da ƙasar Nijar. Hasken nan da muke gani dare da rana, Allah ya wanzar da shi ga ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka ɗaukaka tutar ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya muna, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya muna, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka lugugwitar da su, Allah ka batar da su a bayan ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum jama'a. Da Allah in dai Nijar kake kuma ka yarda da abin da zan faɗi, da Allah na Annabi, ka taya mu aika wannan saƙon. Shi fa kishin ƙasa jama'a, ba ku tsaya mu ga mu juna gaskiya. Ba wai dole sai ni abin da na kawo ba ko kuma abin da ni na yarda da shi zai zamanto shine kishin ƙasa. Kishin ƙasa shine ko wani na kusa da ni, ko wani da bani magana da shi, ko kuma ko wani da bani shiri da shi, ko kuma ko wani da bani da alaƙa da shi ya kawo wani abu na ci gaban ƙasa. To wajibi ne nike gani a dukkan ɗan ƙasa na ƙwarai na gari ya doka shi ma ya yaɗa. Ba wai don saboda wane ya kawo ba, a saboda mahimmancin abin da yake cikin saƙon. Jama'a, ambasado, mu tsaya mu diba yaƙin da yake yi na basa magana inta. Kamar yadda nake faɗi tun jiya, abin da ambasado yake muna nan muna ignorant ɗin shi, amma wallahi yana ƙoƙarin da shi kaɗai muka bari da yaƙin shi. Jama'a, ya kamata mu kama mishi. Dubabban followers ɗin ga muka tara, in dai ba su amfanin mu aika sako ga ƙasa, ba su da amfani. Kira ga mutane wanda suka san harkar Starlink da 'yan makwabta Najeriya da 'yan Benin, duk dai wanda dai suka san su da na cikin gida wanda suka san yadda harkar Starlink suke. Dan Allah ku fara wayan mana da kai. Yawwa, ku fara wayan matalakawa da kai. Mu san yadda abin nan yake. Saboda magana ta gaskiya, a faɗi magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya ba mu iya mu gare zo in yanzu. Saboda gaskiya rayuwa ba ta iya ci gaba da haka. Na ɗaya, na tuwa kaɗin yana da tsada. Na biyu kuma yanzu bai da kyau. Dan haka Starlink ɗin ga masu hali da wanda za su iya haɗa masu zo su saye shi na anguwa guda ko kuma na gidaje daban-daban haka. Akwai abubuwa a Starlink ya fi, ba shakka Starlink ya fi wanga mutane, ya fi wanga sauƙi, kuma ya yi su rezo mai kyau. Da haka mu kawai kiran magana shi, mu ba mu sani ba, ba mu san yadda abin yake ba. Dan Allah wanda suka san yadda harkar Starlink ɗin yake, dan Allah ku tsaya Yi propaganda, ku wayan ma mutane yadda abin yake ya banga. Mun san yana da tsada, amma me, akwai 'yan kasuwa da za su iya zuwa su saya, sanan ka business da shi, sun kawo mutane sauƙin abu su samu, kuma shi ma talaka, su ma talaka su samu sauƙi internet. Amma ne da muke doka da wasa wasa, amma magana ta gaskiya, mutane kuɗin da za su sawa cikin abinci yana ta cikin internet, yana ta cikin data. Da haka, dan Allah da Annabi, a yi ma mutane share. Muna so saƙon mu ya kai wanda suka sayar da harkar Starlink inda take aiki. Ku kawo mana ita, ku baje mana ita mu gane, because wani da ya ce Starlink, abin da yake fara tunani tsada gare ta. To muna so a kama a fahimtar da mutane yadda za ta zo mu mutane da sauƙi, kuma yadda mutane za ta rinka amfani da, because tanke ba a fara barin wa'an ga rezo rezo inda gare mu ba, Starlink ta fara dokan musu mutane, wallahi ba za su daina abin da suke mu mutane ba. Magana ce ta gaskiya kawai. Yawa, da Allah, da Allah da Annabi, a isar da saƙon mu ga wanda suka sayar da Starlink take aiki, su yi mana bidiyo suna tagging ɗin mu, kuma za mu tayar da bidiyo ta kai ko ina, mutane su san yadda ake ciki. Mutane suna cikin duhu. Kuɗin da ya kamata a ce kasa cikin buhun shinkafa sun ta cikin data.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.